واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك أنواع السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 22 ga watan bakwai, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, a wanda kuma ya dace da 22 ga watan ɗaya idan miladiya ta inganta 2025. Ci gaba da karatu mu na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci na mai albarka, masallacin Ihya Sunna, da wannan kuma ta a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa wannan gari na albarka da dukkanin sauran garurukan mu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a cikin aya ta 62 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Kuma ina ganin wannan shine darasinmu na 15 ko Malam Usman? Shine darasinmu na 15 a cikin wannan sura, Suratul Baqara. Satin da ya gabata muna tattaunawa game da matsalar da ya shafi wannan aya. Aya ce da take buƙatar bayanai masu tarin yawa, sai lokaci ya cin mana. Muka ce za mu ainihin jinkirta zuwa yau insha Allah. Yau cikin rahaman Allah da falalan shi ya ba mu ikon dawowa kamar da muka saba duk sati. Da za mu tashi dai akan wannan ayan, kusan ita ce kusan karatunmu gaba ɗaya ma a yau insha Allah. Aya ta 62 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Mai Allah ya ce, innal ladina amanu wal ladina hadu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiin man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kamar da muka faɗa satin da ya wuce, ayan nan tana da waɗanda suke kusan kamanni da ita guda biyu cikin wannan littafi mai girma, wanda ɗaya mun kawo ta wancan satin a cikin Suratu Al-Ma'ida, aya ta 69. Innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا
Was-sabi'una.
والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sai ɗaya a cikin Suratul Hajji, aya ta 17.
إن الذين آمنوا والذين هادوا
Was-sabi'ina.
والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladina hadu, da waɗanda suka yi addinin Yahudanci, wan nasara, da waɗanda suka yi addinin Nasaranci, was sabi'ina, da waɗanda suka yi addinin Sabi'anci. To waɗannan su ne addinai guda huɗu da Allah ya ambata cikin wannan aya, wanda ya muka ɗauki irabin waɗannan gaɓoɓin guda huɗu, kaga harafin inna harafi ne na taukidi da kuma nasba, harfu nasbin wa taukidi. Sannan alladhina ismun ne mausulun mabaniyun ala fatihi fi mahallin nasbi ismu inna.
Sannan sai zamo shi kanshi amanu fi'lu madin ne mabani ala dammi fi mahalli ne al-ittisalihi bi wawil jama'a. To sannan wallazina, sannan ka ɗauki alwawu da ke cikin amanu ɗin kuma shi damiru ne muttasilun mabaniyun fi mahalli raf'i fa'il wal alif ba'da alwawi fariqa. Ina fata an gane. To sai ka ɗauki jumlan wallazina hadu wan nasara wasabiina, aljumal wal asma'u maqufatun bi wawil atfi, gaba ɗaya wannan jumlan kenan ala allazina amanu. To sai ka ce wa alamatu nasbi an nasara al fataha al muqaddara ala al alif mana min zuhuriha at ta'azzur. Sannan sai shi kanshi as-sabiina, shi kuma alaman nasban shi al-ya'un bi annahu jam'u mudhakkar salim. Ɗaliban nahu akwai su a nan ko? Allahumma amin. To innal ladina, lalle waɗannan da suka yi imani, wallazina hadu, da waɗanda suka yi addinin yahudanci. Imamul Baghawi cikin tafsirin shi ga abin da yake cewa, ya ce wallazina hadu, allazina amanu ma'ruf, waɗanda suka yi imani abu ne sananne, sun yi imani da Allah, sun yi imani da ainihin annabawa gaba ɗaya, da littattafai gaba ɗaya, sun yi imani da mala'iku gaba ɗaya, sun yi imani da ranar ƙarshe, ranar lahira, sun kuma imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi. Wannan ba suna rukunan imani guda shida ba? To su ne innal ladina amanu. Imanin nasu da Allah, sun yi imani da kuma annabawa gaba ɗaya, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Duk annabawa gaba ɗaya sun yi imani da su, mala'iku gaba ɗaya jumlatan wa tafsila, haka annabawa ma jumlatan wa tafsila, haka nan mala'iku da littattafai gaba ɗaya sun yi imani da su. Suna allazina amanu, Allah sa muna cikin su. Sai wallazina hadu, da waɗannan da suke addinin yahudanci. Da sai Albagawi yake cewa an kira su da hadu ne, mun sha faɗa. Waɗansu malamai suka ce kalman hadu daga inna huduna ilaika ne, mun tuba zuwa gare ka, ko kuma mun karkata zuwa gare ka. Ko kuma a ce hadu ai Yahud, daga sunan Yahuza ne, shine ɗa na fari a gidan Annabi Yaqub. Ko kuma kalman hadu daga ainihin rangaji, ya taharraku, shine suna rangaji lokacin da suke karatun Attaura. Ina fata an gane, shi yasa ake ce musu Yahudawa. Yasa wasu malami ma daga cikin malaman sunna suka ce ba so kana karatun Qur'ani kana haka, saboda haka ke karatun Attaura. Ina fata an gane. Amma ga wanda yake shi bai sani ba, ba za a ce ya yi koyi da Yahudawa ba. Ina fata an gane. Dan wasu sun ɗauka kawai al'ada ne, wani kuma hakan yana dan ƙara mishi nishaɗi, gajiya da kasala da bacci ba zai kama shi ba. Kar ka ga wani aran ma na yi ka ce ga wani bai Yahudi. Ina fata an gane. Yawa, to kawai dai wasu malamai suna wannan magana saboda haka Yahudawa suke, amma ba duk abin da aka yi tarayya da wani ba ne yake zama kayi koyi da shi. Ina fata an gane. Idan ka ɗauki misali sallar Ahlus sunna, ba suna zaman hutu ba, raka'a ta farko ko raka'a ta uku za a je ta huɗu, jalsatul istiraha. Kaga in shi'a ma suna yi ai. Ina fata an gane. Wani tarayyar da aka yi bai mai da ainihin addini iri ne ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ba akwai ire-iren waɗannan da yawa. To sai malamai suka ce wannan shine ma'anan dai wallazina hadu. Akwai daga cikin Abu Amr ibn al-Ala, shi ya tafi akan ya taharrakuna, an kira su Yahudu saboda rangaji da suke lokacin karatu. Wan nasara, da kuma nasara. Su wane ne nasara? Su ne mabiya Annabi Isa. Me yasa ake kiransu da annasara? Wasu malamai suka ce ana kiransu da annasara saboda kalman falan ma hassa Isa minhumul kufra.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Sai wata aya can mai kama da ita ƙarshen suratul Safi, ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
A cikin waɗannan ayoyi guda biyu, Annabi Isa alaihi salam a lokacin da ya fahimci za a kashe shi, Yahudawa sun gama dukkanin shiri don su ga bayan rayuwar shi. To a lokacin ya tara mabiyan shi, ya ainihin ce man ansari ila Allah, wa zai taimake ni zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Suwa za su taimaka min? Suwa za su ba da ransu don ba da kariya a gare ni? Don kare annabin Allah kare addinin Allah ne. To shine akwai hawariyun, su ne tatattun mabiyan Annabi Isa. Yadda ka san a ce maka sahabban Annabi alaihi salatu wassalam na kurkusa da shi, to ake cewa hawariyun. To sai suka ce nahnu ansarullahi, mu ne masu taimakon Allah, ma'ana masu taimakon addinin Allah. To ba za ka taimaki Allah ba ko? Amma sai dai ka ce za ka taimaki addinin Allah. To in suka ce mu ne masu taimakon Allah, bi ma'ana za mu taimaki addinin Allah, mun ba da jininmu, mun ba da rayuwarmu don kariya ga Annabi Isa alaihi salam. To kalman ansarullah daga nan sai ake kiransu da annasara. Ina fata an gane. Wannan ɗaya ne daga cikin maganganun malamai wanda Imam Bagawi ya kashi a cikin tafsiri. Wasu daga cikin magabata irin su Muqatil bin Hayyan suka ce akwai wani gari ana kiran shi Nasira. To lokacin da suka yi hijira sun sauka a wannan gari mabiyan Annabi Isa. To daga sunan wannan garin Nasira ake kiransu da annasara. Ina fata an gane. In ma dai menene ma'anan kalmar nasara a taƙaice shine mabiya Annabi Isa, mabiyan shi na gaskiya. Duk inda Qur'ani ya ce annasara yana nufin mabiyan Annabi Isa waɗanda suka yi imani da shi suka taimake shi. Sai kaso na huɗu, wasabi'ina da kuma sabi'awa. Kira'an ahlul Madina sun karanta shi ne wasabina. Suratul Ma'ida suka ce wasabuna, amma albaqun gaba ɗaya sun karanta shi da ainihin hamza, wasabi'ina ko wasabi'una. Ina fata an gane. To su wane ne sabi'awa? Malamai sun yi maganganu masu tarin yawa game da wannan addinin, su kuma su wane ne? Ka ma taɓa jin labarin su, wani addini na sabi'awa? To wasu daga cikin magabata kamar Sayyidina Umar bin Khattab da wata ruwaya da aka karɓo daga ainihin ɗaya daga cikin ruwayan Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara masa yadda, suka ce su sabi'awan nan waɗansu mutane ne waɗanda suna addinin Yahudanci sun cakuɗa shi kuma da addinin Majusanci. Ina fata an gane, kamar sun ɗan shinkafa da wake tsakanin addinin Ahlul kitabi da addinin gargajiya, su ake kira da sabi'awa. Ke sa a wurin su Sayyidina Umar hukuncin su hukuncin Ahlul kitabi ne, ana cin yankansu kuma ana auren su, ana mu'amalantar su ne mu'amala ta ahlul kitab. Wasu daga cikin magabata suka tafi akan cewa kamar irin Abu Hanifa da Ali Ishaq bin Rahawaihi akan wannan su ma suka tafi ta sabi'awa hukuncin su hukuncin Ahlul kitabi ne. Amma wasu daga cikin magabata cikin su akwai Abdullahi bin Abbas a ɗaya daga cikin ruwa a wurin shi, da su Mujahid da su Wahab bin Munabbihin suka kawo magana akasin wannan. Waɗansu suka ce masu suna bautan mala'iku, wasu ce suna bautan taurari da maganganu mabambanta juna. Ina fata an gane. Wannan addini zance mafi inganci a wajen Ibn Kasir, Allah ya ƙara mishi rahama, ya ce wa azharul aqwal, zancen da ya fi fitowa fili, ya ce wallahu a'lam, sani yana ga Allah subhanahu wataala, ya ce qaulu Mujahid wa Wahab bin Munabbih innahum qaumun laysu ala dinil yahud wala nasara wala majus wala mushrikin. Yace su waɗansu mutane ne ba sa addinin Yahudanci, ba sa addinin Kiristanci, ba sa addinin maguzanci, ko ba sa shirka. To su suwa ne ne? Sai ce wa inna ma hum qaumun baquna ala fitratihim, su mutane ne kawai sun saura akan fitran da Allah halicce su da shi, ba su yarda da shirka ba, kuma saƙon wani annabi bai zo musu ba.
Kun fahimci wannan abin da kyau? Sai Ibn Kasir ya sake cewa wala dinu muqarrarun lahum yattabi'u, ba wani addini da ake da suke bi, saboda babu wani annabi da zo musu. Sai ce saboda haka waɗannan da waɗansu mutane da suna kan kawai rayuwarsu haka, ba sa bautar gumaka, ba sa shirka, ko ba sa addinin yahudanci, su ba sa musulunci, ba sa kiristanci, su dai da kansu. To kamar shekara 15 baya, akwai lokacin da ne bincike mai zurfi akan wannan addini. Haka ya gani zuwa ga Misira, na samu wannan littafin As-Sabi'a. Ina fata an gane. To wannan littafin a shekarar da aka rubuta shi, a shekarar muka samu littafin, muna ainihin ɗalibai a Masar. Wanda ya rubuta littafin a Dr. Ahmad bin Abdulaziz Al-Hussein, yake ce As-Sabi'a Al-Manda'iyun, ana kiransu da wannan suna. Yace muslimun am kuffar, shin musulmai ne ko kafirai? To ga wanda yake son cikakken bayani game da As-Sabi'a ya nemi wannan littafin. In babu a nan ka tafi Misira za ka same shi. Arama. An gane ko? To zance mafi inganci game da As-Sabi'a shine maganar Ibn Kasir. To har yanzu waɗannan mutane akwai su kuma a ƙasan Iraki, a nan suka fi yawa. Sannan sai ƙasan Iran, sannan sai Urdun, Jordan kenan, sai kuma 'yan kaɗan a ƙasan Syria. Akwai Kanatul Arabiya, gidan tibin Al'arabiya na Saudi Arabia, a shekarar 2011 a bincike da suka yi suka ce wannan addinin na Asabi'a ko Asabi Almada'iyun ko Asabi'iyin shine a ƙasan Iran kaɗai akwai kiyasin kamar mutum 60,000 suna wannan addini. A Iraki a nan kuma suka fi yawa, akwai kaɗan a Syria, akwai kaɗan kuma a Jordan. To sai malamai suka ce waɗannan asabi'in menene aƙidansu a yanzu, waɗanda suke kan addinin a yanzu? Abinda su suka yarda da shi a yanzu shine cewar sun yarda da annaba daga kan Annabi Adam zuwa kan Annabi Yahaya bin Zakariya. Su abdalur rusul a su Annabi Yahaya ne, saboda shi tun kan ya zo duniya an sa masa suna. Ina fata an gane. To da maganganu irin wannan, akwai waɗansu da suna kan wannan addini kama a Sydney a ƙasar Australia. Akwai wani ana kiran shi da suna Yohana Annashmi, yana Sydney Australia, kusan shine jagora, yana cikin manyan jagororin wannan addini a duniya a yanzu. To ba so muke mu kai ga maganganu akan wannan ba. Abin da muke so mu ce shine Allah ya kira addinai guda huɗu: alladhina amanu, musulmai kenan ko, walladhina hadu, Yahudawa, wan nasara, da ainihin nasara, wasabi'in, da kuma sabi'awa. To sai ce man amana billahi, inda gabar rigiman yake kenan. Man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah a cikin waɗannan guda huɗu, wal yawmil akhir, ya yi imani kuma da ranar tashin kiyama, wa amila salihan, ya yi aiki aiki nagari. Al'amal salih yana buƙatar abu guda biyu, yana buƙatar al-ikhlas wal mutaba'a, ayi abun dan Allah akan tauhidi, babu shirka, babu riya. Bayan an samu tataccen tauhidi kuma ya kuta daga riya. Sannan abu na biyu al-mutaba'a, ya zama an dace da karantarwa Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da ya rasa ɗaya daga cikin wannan, Allah ba zai karɓa ba. Dole aiki ya zama akwai ikilasi, an yi abun ne dan Allah, kuma annabi ne ce ai wannan aikin. To sai ya ce duk wanda ya wannan, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da lada a wurin ubangijinsu. Sai aka ce inda rabbihim saboda girmama abun, sai aka ce Indiya din ladan na wurin Ubangiji, kamar Allah ne zai taskance maka da kanshi ya ajiye maka, kamar irin ladan azumi ne ce wa sawmu li, azumi na wani, ya faɗa saboda girmama azumin ne, amma duk wata ibada ma ta Allah ce, amma sai ce azumi na wani, ba yana nufin sallah ba tashi bace ba, ko sadaka ba tashi bace, ko ziyara ko kaza, a yana nufin girmama azumi. To shine falahum ajrun mai inda rabbihim, an gane ko, suna da lada a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, Ba kuma tsoro a tattare da su a nan gidan duniya. Wala hum yahzanun, ba kuma za su yi bakin ciki ba ranar gobe kiyama, ba za su yi bakin ciki ba tun daga lokacin mutuwa. Za su mutu suna farin ciki. Bayan an tashe su a kabari za su yi farin ciki, idan an tashi kiyama za su yi farin ciki. Shine wala hum yahzanun. To malamai da suka tattara wannan ayan, dukkanin maganganun malamai idan ka bi, sakamakon da zaka fita da shi shine kamar haka. Suka ce innal ladina amanu ay amanu bi Muhammadin alaihi salatu wassalam, waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam da kuma littafin da ya zo da shi. Wallazina hadu, waɗanda suka yi addinin Yahudanci, ay hum man amanu bi Musa alaihi salam wa matu ala zalik, sun yi imani da Annabi Musa kuma sun mutu akan wannan imani da Annabi Musa ɗin, da sharaɗin qabla bi'thati Isa alaihi salam, amma kafin aiko Annabi Isa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sun yi imani da Annabi Musa lokacin da yake raye, sun ci gaba da addinin Annabi Musa har ya bar duniya kafin aiko Annabi Isa. Sai ce au adrakuhu wa amanu bihi, ko kuma Annabi Isa ya same su akan addinin Annabi Musa kuma suka yi imani da Annabi Isa. Amma idan kana kan addinin Annabi Musa da Annabi Isa ya zo kai ba su yi imani da shi ba, wannan abun ya rushe. Kun fahimci wannan abun da kyau? Dan ka'ida shine annabawa gaba ɗaya ke yarda da su. Da ka soke annabi ɗaya, ka rusa addinin ka gaba ɗaya. Ba a ware wani annabi ka ce ka yarda da wannan, baka yarda da wannan ba. Kamar ka ɗauko Ƙur'ani ne ka ware sura ɗaya ka ce baka yarda da ita ba, kamar Suratul Kausar, ka ce wannan suran ƙarya ce, to ka ƙaryata Ƙur'ani gaba ɗaya kenan, ka ko da aya guda ɗaya. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai suka ce sun yi imani da Annabi Musa, sun mutu akan haka kafin aiko Annabi Isa, ko kuma an aiko Annabi Isa masu imani da shi. Wannan nasara sannan da mabiya Annabi Isa, kuma alladhina amanu bi Isa alaihi salam, saboda waɗanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam wa matu ala zalika, suka mutu akan haka. Sannan hakan ya faru ne qabla bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw adraku wa amanu bihi, ko kuma sun riski Annabi Muhammad sun yi imani da shi, kamar irin su sarkin Habasha, kaga yana kan addinin Annabi Isa da aka aiko manzo Allah kuma yi imani da shi, kamar wasu daga cikin Yahudawa irin su Abdullahi bin Salam, ina fata an gane, da wasu daga cikin Nasara kamar Nasara Najran da suka iyo tattaki tun daga Najran suka zo Madina suka yi muƙabala da Annabi alaihi salatu wassalam, suka mishi tambayoyi. Ba sun zo ba ne muƙabala yar ƙure, a tambayoyi suka zo suka mishi. Dalilin saukar da Suratu Ali Imran kenan, tun daga ayan farko har zuwa aya ta 80 da wani abu, ba da amsa game da tambayar da suka Annabi Muhammad. Wasabi'una, da kuma sabi'awa. To waɗannan guda hudun gaba ɗaya sharaɗin shine sun mutu akan addinin kafin aiko wani annabi. Idan wani annabi zo suka yi imani da shi, sun samu lada biyu, ladan bin wancan annabin da kuma bin wannan annabi. Amma idan wani annabi zo suka ƙaryata shi, to duk addinin nasu ya rushe. To sai suka ce ha'ula'i jami'an, waɗannan gaba ɗayansu, man amana minhum billahi wal yawmil akhir wa saddaqa bin nabiyyi Muhammadin alaihi salatu wassalam wa mata ala dhalik falahu ajruhu inda rabbi. Ya zama sharaɗin kayi imani da Annabi Musa ko kayi imani da Annabi Isa ko kana kan addinin sabi'anci, ka mutu akan wannan kafin zuwan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Amma bayan Annabi Muhammad ya zo baka yi imani da shi ba, to baka cikin man amana billahi. An fahimci wannan abin da kyau? Saboda da wannan ayan da yawa daga cikin masu ƙoƙarin cakuɗa addinai, musharakatul adayan, suke kafa hujja. An gane ko? Su ce Allah ya lissafo addinai manya-manya guda huɗu, ya ce man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan. Ina fata an gane, sai a ce duk yan aljanna ne. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa inna dina inda Allahi al-Islam, addini karɓaɓɓe a wurin Allah shine addinin Musulunci. Duk wani addinin da ba wannan ba, ba zai zamo addini karɓaɓɓe ba da ittifaƙin malaman Musulunci. Sai sa suka ce amma man adraka nabiyya Amma duk wanda ya riski Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, farafada risalatahu, yayi watsi da ainihin risalar manzon Allah, wala yu'min bihi, bai imani da shi ba, fa huwa kafir, to wannan kafiri ne. Duk wanda ya karyata Annabi Muhammad alaihi afdalus salatu wa tamma taslim, ya karyata Alqur'ani, to wannan kafiri ne, ko shakka ma kar ka yi. Eh, suka ce la yuqbal minhu ghayrul islam, ba za a karɓi wani addinin da ba musulunci ba. Wal islamu huwa dinullah, musulunci shine addinin Allah, alladhi arsala bihi anbiya'ahu jami'an, wanda da wannan aiko annabawan shi gaba ɗaya. Wa ma'anahu al-istislamu wal inqiyadu lillahi bit ta'a wat tasdiqu bil sulhi jami'an. Miƙa wuya ga Allah, rusuna wa Allah da da'a, da gaskata annabawan da ya aiko gaba ɗayansu. To Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cikin suratu Ali Imran, ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, ka je kana neman wani addini wanda ba musulunci ba, falan yuqbala min, ba za a karɓa mishi ba. Duk wanda yake riko da wani addinin da ba musulunci ba, to ba za a karɓa mishi ba. Sai Allah ya ce wa huwa fil akhirati min al khasirin, sannan kuma zai kasance ran tashin kiyama daga cikin hasararru, wanda suka yi hasaran zaman su a duniya kuma suka yi hasaran ibada da suka yi. Allah ya sake faɗa cikin suratul Shura, ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Allah ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. Allah ya shar'anta muku, ya bayyana muku wato addini irin wanda ya wasiya da shi zuwa ga Annabi Nuhu. Wannan addinin shi aka yi wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Bi ma'ana wahayin da Allah ya wa Annabi Nuhu da wanda ya wa Annabi Isa da Musa da Isa da Ibrahim iri ɗaya ne da wanda aka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda me? Shi ne an aqimu dina wala tatafarraqu. Ku tsaye da addinin nan ƙwaya ɗaya, kar ku rarraba. Wala tatafarraqu fihi. Sai yasa ce ma arsalna cikin suratul Anbiya min qablika min rasulin.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Yace ban aiko wani annabi ba, wani manzo kafin kai ya ka annabi mai girma alaihi salatu wassalam, illa nuhi ilai, face mun yi wahayi zuwa gare shi, annahu la ilaha illa na fa'budun, ba abun bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai ni, fa'buduni, ku bauta mini. Yace wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Ko manzo zuwa ga kowace al'umma. Sakon manzo ne guda ɗaya, Allah wa shi ku bauta wa Allah shi kadai, ko nisanci tagut, duk abin da yake shirka ne, bautar wani Allah ku nisanci. Shi yasa in ka ga abin da Yaqub, akwai aya wacce take kalma game da addinin musulunci na annabawa. Yawa ya shi wasiya cikin suratul Baqara.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce Annabi Ibrahim ya yi wasiya zuwa ga 'ya'yan shi da jikokin shi. Kakalman banihi, 'ya'yan shi sun shiga ciki, wa Yaqub da kuma Annabi Yaqub jikan shi. Dukkan su da ya tara su ya ce inna Allah astafa lakumuddin, lalle Allah ya zaba muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku yi iyakar iyawa, kar ku kuskura ku mutu face kuna musulmai. Ina fata an gane, kamar yadda Allah ce da mu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoro, kowa ya iya abin da zai iya, kare mutu face a cikin musulunci. To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce babu wani annabin da ya wani addinin da ba musulunci ba, kawai sunan dokokin ne suke shan bamban, amma addinin iri ɗaya ne, kalmar shahada guda ɗaya ce, ani ibudullah wa tajtanibu tagut. To hadisi ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam a cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, wanda mun kawo hadisin wancan satin akan shi muka tashi. Annabi ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ya ce na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannun shi. Malamai suka ce Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam sai ya kira sunan shi don kowa ya gane, kar ma ka ce baka gane ba. Dan yakan ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannun shi. Allah sai ce wallazi nafsu Muhammad, ya kira sunan shi karara, saboda ko kwakwalon kifi kake da shi ka gane. Ina fata an gane, Muhammadu alamiya ne shi kaɗai ne, da an ce Muhammadu Rasulullahi ake nufi. Ina fata an gane. To sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannun shi, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wani ɗaya daga cikin wannan al'umma da zai ji labari na, saƙo na ya kai mishi. Za mu karanta a gaba abin da malamai suka faɗa ma'anan yasma'u bi. Yahudiyun, ba yahude ne, wala nasraniyun, ko ba nasari ne, summa ya mutu, sannan ya mutu, walam yu'min billazi ursiltu bihi, bai kuma yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar, face ya kasance daga cikin yan wutar ranar gobe kiyama, Allah kiyaye. Yace duk wanda ya ji labari na, ba yahude ne ko ba nasare ne, sannan ya mutu bai imani da ni ba, to ran tashin kiyama sunan shi dan wuta. Al-Imam an-Nawawi cikin Sharh Muslim sai wani magana ne ban ƙaye cikin ƙarƙashin wannan hadisin. Me yasa annabi ya ce yahudiyun wala nasraniyun, ya kira waɗannan addinai guda biyu? Sai ya ce abin da ya sa shine su suna da addini ko suna da littafi. Yahudawa suna da Attaura, Nasara suna da Injila. Haka ne ko ba haka ba? To sai ya ce su ɗin karan kansu duk da yake suna da addini suna da littafi, matuƙar na bayyana sun ji labari na, saƙo na ya zo musu, ba su karɓa ba suka mutu ‘yan wuta ne. To ina ga wanda ba shi da littafi kuma, min babi aula, sai fi cancanta ma ya karɓa kenan. Ina fata an gane. Shi yasa ya kira waɗannan addinan guda biyu, in ji Imamun Nawawi cikin Sharhin Muslim. Sai malamai suka ci wannan hadisin a cikin shi akwai hujja ƙarara cewa risalan Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, saƙon shi da Allah ya turo shi da shi, saƙo ne amma duk duniya gaba ɗaya. Saboda ya ce ba wanda ma min ahadin min hadhihi al-umma, kowa ya shiga ciki. An gane wani abun da kyau. Shi yasa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Araf Allah ce mai qul ya ayyuhan nasu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ما في السماوات وما في الأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Na'am.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
A cikin Suratu Al-Anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Cikin Suratu Saba'i, wa ma arsalnaka Illa kafatan linnasi.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Waɗannan ayoyi guda uku da malam ya karanto, jazakumullahu khairan, yace wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba ya kai wannan annabi mai girma face ka zama rahama ga talikai gaba ɗaya, da mutane da aljanu da dabbobi da tsirrai da duwatsu da komai. Annabi rahama ne a gare su. Ina fata an gane. Ke sa malamai suka cin ka duba tarihin discovering albarkatun ƙasa a duniya ya faru ne bayan aiko annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan abin da kyau. Annabi ya zama rahama ga duniya gaba ɗaya, har wanda ba musulmi ba. Saboda ne? Saboda ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala cewar kar a halakar da al'ummar shi da irin abin da aka halakar da sauran al'ummomi. In ba haka ba, sabon Allah da ake a yau, ko mutanen annabi Lutu ba su yi shi ba. Ina fata an gane. Luwaɗin da ake a yau ko a wancan lokacin ba da su mutanen annabi Lutu suna yi sun yadda laifi ne, amma yanzu kuma ana legalizing a wasu ƙasashe. A nan ne a yi aure an abu da ba certificate, same sex marriage. Ina fata an gane. Bisa ta'addanci da ake a ɗan adam ba taɓa yi da shi ba. Tun da Allah halicci duniya ba taɓa saba mishi ba kamar wanda ake a wannan zamani. To amma sai Allah ya bar mu, bai kifar da mu ba. Ya sauka da ruwan sama, ya sauka da ya fitar da tsirrai, iska na kaɗawa muna shaƙa. Ina fata an gane. Duk abin da ka sani, rana na fitowa mu ga hasken rana, ya aiko duhun dare, ya ba mu lafiya, ya ba mu arziki, mu zauna lafiya, mu tafiye tafiye, a hau jirgi a sauka. Duka jiragen ruwa na tafiya akan teku, ya bar kowa yana iskancin da ya gara ma. A cikin jiragen ruwan ma ana iskanci. Ina fata an gane. A saba wa Allah kuma kai duk abin da za ka yi. Kun fahimci abin da kyau? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan rahama ce ta annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ga wannan al'umma. Yasa ba wanda ba ya cin albarkacin annabi Muhammad, har wanda ba musulmi ba, alaihi salatu wassalam. Sannan Allah ya ce ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ya ku mutane, ni manzo ne zuwa gare ku gaba ɗayan. Sannan ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Ban aiko ka ba face ka zamo mai gargaɗi, mai bushara ga mutane gaba ɗayansu. Bashiran wa nadhira, ya yi albishir da aljanna, ya kuma yi ainihin gargaɗi ga wuta. Yasa Hassan bin Sabit yake faɗa cikin baiti, yace nabiyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusul wal awsan fil ardi tu'badu. Yace fa amsa sirajan mustaniran wa hadiyan. Da ya dinga lissafo wasu abubuwa na annabi, sai yace yaluhu kama laha saqilul muhannadu wa hadharana naran wa bashara jannatan wa allamana al-islam fallaha nahmadu. To kaga a ƙarƙashin wannan annabi ya zo da bashiran wa nadira. Shine Hassan yace wa hadharana naran wa bashara jannatan wa allamana al-islam fallaha nahmadu. To sai Allah yake cewa ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. To hadisi sai zo cikin Sahih Bukhari da Muslim wanda ke karfafan waɗannan ayoyi, tunda hadisin tafsiri ne na ayoyi. Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, yace wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa. Yace duk wani annabi da ya zo to ya kasance akan aiko shi ne zuwa ga mutane shi. Idan annabi bahaushe ne to iya Hausawa aka turawa, misali kenan. Idan annabi ba Fulatani ne to annabin Fulani ne. Idan annabi Biyarbe ne, annabin Yarbawa ne. Haka ka'idan yake. Idan annabi Kanuri ne, in akwai Kanurai annabawa, to annabin na Kanurai ne su kadai.
Guda ɗaya ne kawai.
An gane ko? Allah ce ma arsalna min rasulin ko illa bi lisani qaumihi li bayyana lahu. Ba mu aiko wani annabi ba face da harshen mutane shi dan yi musu bayani. To amma shi sai ya ce wa ba'ithu ila nasi amma, ni kuma sai aka aiko ni zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ke sa dinga rubuta wasiƙa zuwa ga sarkin Farisa, zuwa ga sarkin Rum, zuwa ga kaza, zuwa ga kaza. Ina fata an gane. To sannan ya sake faɗa wani hadisi cikin ruwayar Muslim, Yace wa baqistu ila kulli ahmarin wa aswad, an aiko ni zuwa ga jajaye da baƙaƙe, kowa da kowa ne annabi su. A wata ruwaya kuma nan ma cikin Muslim ya ce wa ursiltu ila al-khalqi kafatan, an aiko ni zuwa ga halitta gaba ɗaya, na nufin al-ins wal jin, mutane da aljanu. To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce idan ka kalli wannan za ka gane cewa duk wani addini an shafe shi in ba addinin musulunci ba. Ina fata an gane, Yahudanci da Kiristanci Ahlul kitabi ne tabbas, amma kafirai ne ko kuma ba za mu ce musu kafirai ba? Nan inda gabar rigima take. Akwai waɗanda suke da'awan cewar hatta a wannan ƙasa akwai waɗannan malaman cewa haramun ne ka kira Ahlul kitabi da kafiri, yadda ka ce mishi ba Yahude Jiw, ko ka ce ba Nasare Kirista. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai mu ce idan ana magana a siyasance, zamantakewa, eh haka ne, ba sa jin daɗi ka ce musu kafiri. Ina fata an gane. To a zauna lafiya, ce musu Kiristoci ko abokan zama ƙasa ɗaya, duk babu laifi. Amma a shar'ance ya halatta ko bai halatta ba, shi muke magana. Idan ka ce bai halatta ba, sai a ce saboda mai ai akwai Ahlul kitabi, akwai mushrikai. Kun gane abin da ke hujjar su kenan. Qur'ani ya kawo mutane ne Ahlul kitabi, ya kuma kawo mushrikai. To mushrikai su ne kafirai, Ahlul kitabi kuma Ahlul kitabi. Sai mu ce to bari mu koma Qur'ani mu ji shi me ya ce musu. Ina fata an gane. Tunda dai Qur'ani ka faɗa, to ala ramma tafi Suratul Ma'ida. Laqad kafara allazina qalu.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Ta farkon ba ta biyu ba.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Haqiqa Allah sai da ya rantsuwa ya ce laqad, lamun din lamun qasmi ce. A ka'idar Larabci idan harafin taukidi guda biyu suka haɗu, to ɗayan ana mai da shi rantsuwa ne. Allah ke rantsuwa da kanshi, na rantse da izzata da buwayata. Allah ne ya ce wallahi, ina fata an gane, tallahi, billahi, qad kafara, haƙiƙa sun kafirci. Kamar ka ce su waye ne ya Allah? Allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, waɗannan da suka ce Masihu dan Maryam Allah ne. Duk wanda suka kira da Allah da kuma Allah sun kafirta. Allah ne ce kafara ne kafara ne da ma da kowa ya gane. Wani Allah ya fata da mu Allah lahu min al. Ina fata an gani. Sai sake ce kuma laqad kafara arama na biyu.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Allah sake ce laqad kafara, haƙiƙa sun kafirce. Bayan Allah ya yi rantsuwa mai girma ya ce haƙiƙa tabbas sun kafirce. Allazina qalu inna Allaha salisu salasa, waɗannan da suka ce Allah ɗayan uku ne, shine Trinity kenan. Ina fata an gane, wanda kusan mu abokan zaman mu a nan ƙasan shine ba wanda suke yi Catholic, su ne masu Trinity. Akwai Allah Ruhi mai tsarki, akwai Allah kaza, akwai wane ne, faɗan ma ba daɗi. Ina fata an gane. To shi yasa wannan abun ne Yahudawa suka ce babu addinin rashin hankali irin wannan. Ya za a ce abu uku kuma ɗaya? A duk lissafin mahaukata ma wannan ba zai yi ba. Aka ce uku ne fa amma kuma ɗaya ne. Inna Allaha salisu salasa, Allah ɗayan uku ne.
Sai Allah ce to duk wanda suka faɗi wannan sun kafirce. Wa min ilahin illa ilahun wahid. Haƙiƙa babu wani ilahu in ba ilahu guda ɗaya ba. Wa in lam yantahu amma yaqulun, in har ba su bar faɗan wannan abin da suke faɗa ba, idan ba su hannu ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Sai ce kafaru, azaba za ta shafi waɗannan da suka kafirce daga cikinsu. To zo ne kafirci ne ko ba kafirci ba? Akwai kafirci sama da wannan? Babu. Aran ma mu koma baya, amma dan ƙara gaba, suratu at-tauba. Wa qalat al-yahudu.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Ittakhadhu ahbarahum.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا، لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
A waɗannan ayoyin guda biyu Allah ya magana Yahudawa da Nasara. Sai ce waɗannan guda biyu, Yahuda sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara sun ce Isa ɗan Allah ne. Su waɗannan guda biyu Allah sai ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ba umarce su da komai ba sai fa su bauta ilahu guda ɗaya. Ya ce la ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, subhanahu amma yushrikuna. Ya kira su mushrikai. Sarki ya tabbata ga Allah dangane da abin da suke shirka da shi. Wannan abin da suke shirka ne in ji Allah. Sai ka kace ba shirka ba ne ba. Ina fata an gane me ke sa mutum ya shiga wuta ya zauna khalidina fiha? Shirka da kafirci. Haka ne ko? Duk wanda Allah ce zai shiga wuta ya zauna har abadan abada kafiri ne. To malam, mu tafi suratu al-qayyima, innal ladina kafaru min ahli al-kitabi.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
To mun dawo ƙasa ga lamyeku, kowa ya san lamyeku. Ko ba ka ba? Da yara da manya da kowa ya sa muka dawo lamyeku, kowa ya riƙe. Innal ladina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirce, min ahlil kitabi, daga Yahudawa da Nasara, wal mushrikina, da maguzawa da majusawa da mushrikai da yan Hindu da yan Budda da masu bautan turu da masu bautan gumaka da masu bautan gargajiya, fi nari jahannama khalidina fiha. Me fassara wannan na Allah? Suna cikin wutan jahannama kuma khalidina fiha. In wannan ba kafirci ba ne, me zai sa a ce khalidina fiha? Kun fahimci wannan abin da kyau? Abu ne da ke da alaka da tauhidi. Idan kana zama da yan boko za su baka wahala. Su ba su yadda wa a kira su da kafirai ba. Sai mu ce idan kuna magana a siyasa na zamantakewa ne mun yadda, amma a shari'ar mu kan dole ma ka yadda kafirai ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kin yadda da wannan ƙaryata Qur'ani ne. Ulaika hum sharrul bariya. A cikin suratul Baqara ayoyi 20 na farko, aron zai kawo su gaba ɗaya ne. Allah ya kasa duniya kashi uku ne, babu na huɗu. Kashin farko ayoyi 5 su ne mummunai. Mummunai kuma kowa ya san mataki-mataki ne. Annabawa ba mummunai ba ne? Mummunai ne, musulmai ne. Sahabbai musulmai ne, Ahlul Baiti musulmai ne, tabi'ai, atba'u tabi'ina, da muma, da waliyai, da shuhada'u, da sharifai, da asiddiquna, kowa musulmi ne, amma mataki mataki ne. Ina fata an gane. Sai ayoyi guda biyu kafurai, su ma mataki mataki ne. Akwai Ahlul kitabi kafurai, nasara kafurai, mushrikai kafurai. Ina fata an gane. Sai aya 13 Shine munafukai. An gane ko? Yanzu muka fara, ya ce saura minti 5. Ba mu je ko ina ba fa. To sai suka ce ƙarƙashin wannan duk wanda ya ce akwai kashi na huɗu ya yi wa Allah ƙarya. Ko ka zama musulmi ya danganci a wani aji kake. Ina fata an gane. Ko ka zanto kafuri ya danganci a wani aji kake. Ko ka zama munafiki ya danganci a wani aji kake. Babu. Kuma tana abin da yau.
Na'am.
To ƙarƙashin wannan sai ba su ce a wannan hadisin ƙarƙashin shi muka kawo waɗannan ayoyi. To Allah ya annabi ya faɗa cewa ma ne babu wani a cikin wannan al'umma da zai ji labari na. Sai suka ce to a wannan zamanin akwai wanda saƙon manzon Allah bai zo mishi ba alaihi salatu wassalam. Awwal ya ce babu. Ya ɗauka ko Bauchi zuwa Gombe ne. Ina fata an gane, malamai sun tattauna wannan matsalar tun zamanin da kuma har yanzu yana rubuta a cikin littattafai.
Na'am.
Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, Sheikhul Islam yake cewa wa qad thabata bil kitabi was sunnati wal ijma'i, ya tabbata a Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai gaba ɗaya waɗanda suka gabace shi, anna man balagathu risalatu nabi alaihi salatu wassalam, duk wanda saƙon annabi ya riske shi, walam yu'min bihi, bai imani da shi ba, fa huwa kafir, wannan kafiri ne. Kowane addini kuma yake, duk wanda bai yarda da Alqur'ani ba, bai yarda da Annabi Muhammad ba, kuma kana sa ba shi wani uzuri, an yi lafiyan ka kalau kuwa, saƙon ya zo mishi, ya karanta Qur'ani, ya karanta manzon Allah, ya ce fa huwa kafirun bil ijma', la yuqbalu minhu i'tizar, ba shi da wani uzuri, ba za a karɓa ba. Akwai wani babban malami ya rubuta littafin al-Iqna fi fiqh al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan malamin sunan shi Sharafuddin Abu Naja Musa ibn Ahmad bin Musa bin Ismail bin Isa bin Salim al-Hajjawi ad-Dimashqi as-Salihi al-Maqdisi, duk sunan shi ne. Shi ma bai san rigirgimuna da namu ba mu ma ko.
An taliliya jika.
Yawa, ma dai babu a talili a nan. To a cikin wannan littafin sai yake cewa yayi babi babu murtad, sai ce au man lam yakfur man dana bi ghairi Islami. Wato gaban tana da hatsari, abu ne da ke da alaka da tauhidi. Sai da mu yanke karatu, babu lokaci. Dan maganganun malaman ba inda muka ji, ba ma je wajen malaman da yan ɗariƙa suka yadda da su ba tukunna. Sai ce ko wanda bai kafurta man dana, wanda ya addini bi gairar Islami, ba musulunci ba, ya ce kal yahud wan nasara, kamar yahudanci da kiristanci, aw shakka fi kufrihim, ko kuma yake shakka ma game da kafircinsu, aw sahaha mazhabahu, ko kuma ya ƙoƙarin gyara ya inganta mazhabansu, ya ce ai suna da uzuri, ya ce fa huwa kafirun, ce wannan kafiri ne, li'annahu makzubun liqaulihi ta'ala, saboda ya ƙaryata faɗin Allah Maɗaukaki, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ɗazu aran mai karanta, duk wanda ya nemi wani addinin da ba addinin musulunci ba, falan yuqbala min, Allah ba zai karɓa ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin, ran tashin kiyama kuma yana cikin hasararru. To idan ka ce waɗancan ba kafirai ba ne, ka karyata wannan ayan da sauran ayoyi ire-iren waɗannan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Malam Usman, lokaci ya yi ko? Ko sauran minti 1? Ga maganar Alƙadi Iyad, ga maganar Ibn Baz, ga maganar Usaimin, ga maganar Albani, ga maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, duk wani ban karanta ba. Sauran minti 1. Sai da wani sati ko? Wato abin da yasa na ɗauki lokaci kan wannan, saboda wani ce sai gari ya waye, na ba shi da mata nake ga. In ya kwana a waje ba abin da za a ce mishi. To abin da yasa abu ne da ke da alaka da tauhidi, sai ka je ka fita a musulunci baka sani ba. Ina fata an gane, akwai kalmar da za ka yi tafi da kai a musulunci baka sani ba. Dan hadisi ya tabbata, annabi yake cewa alaihi salatu wasalam, Yana magana game da harshe, ya ce ɗan adam zai furta wata kalma ‘yar ƙarama, bai ɗauke ta komi ba, ta tsunduma shi a cikin wutan jahannama na shekara 70. Ina fata an gane, duk kwana ɗaya kuma shekara 50,000. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Ya ce kuma za ka iya furta wata kalma ‘yar ƙarama, baka ɗauke ta wani abu ba, ta jefa ka gidan aljanna. To shi yasa mu dinga kula da harshen mu wajen furta waɗansu kalmomi, musamman cikin abin da ke alaƙa da ainihin tauhidi. Za mu karanta maganganun malami wani sati kafin mu shiga, saboda yana alaƙa da cewa ina hukuncin waɗanda saƙo bai je musu ba, dan a wannan zamanin akwai su. Za ku ji hatta Bin Baz ya ce akwai su, Imamul Albani ya ce akwai su, ni ma nan na ce akwai su dan na gani. In kai yawo a duniya za ka yadda akwai wanda har yanzu saƙo bai je mishi ba. Sannan Albani za ku ji zai faɗi menene hukunci wanda saƙon ya je a karkace. Ina fata an gane, shi wanda ya kai mishi musulunci shi ma bai san musulunci ba. Mu taru mu lalace. To waɗannan ma me matsayin su duk za mu karanta wani sati. Sannan za ku ji magana Alƙadi Iyad mai Ashifa, mai littafin Ashafa, wanda har gidan Kadiriya ana karanta shi a Kano. To shi ma za mu kawo maganar shi saboda kowa ya shiga ciki. Ina fata an gane. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka. Allahumma atina fid dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم علمنا ما ينفعنا، وارزقنا العمل بما علمتنا. اللهم قد حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأنفسنا وسائر المسلمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.